أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساطع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار، ما تعاقب الليل والنهار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, 9 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 9 da watan 3 watan Maris, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam in tarihi ya inganta shekara 2025 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata na Ramadana da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na tara a jerin darussan da muke gabatarwa cikin wannan wata, kuma shi ya kasance darasi na uku a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka da fawa'id ta Jafiya, wanda a jiya mun kwana a aya ta 11 a cikin wannan surar, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: hadha hudan wallazina kafaru bi ayati rabbihim lahum azabun min rijsin alim. Yau da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala za mu fassara aya guda uku in Allah ya kaddara. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Allah ya sanya muna cikin bayinsa intattu a cikin wannan wata. Ubangiji sanya Alƙur'ani ya cete mu a ranar tashin alƙiyama. Aran ma'aya ta 12, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره، لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله، ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra litajriya al-fulku fihi bi amrihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah ya ce: Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra, Allah shine wanda ya hore muku al-bahra, teku, litajriya al-fulku fihi bi amrihi, dan dai jirganyar ruwa bato ya dinga tafiya a cikinsa, bi amrihi, da umarnin shi Allah, walitabtagu min fadlihi, sannan kuma ku nema daga falalar Allah ta wannan ruwan, Wala'allakum tashkurun, ko kun kasance cikin masu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa abin da Allah ya ni'imta ku da shi na ni'imomi. Malam suka ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ce Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahr, Allah shine wanda da ƙudurarsa da hikimarsa wanda ya hore muku teku duk da girmansa da kuma irin yadda yake da faɗi da girma da kuma zurfi, sai Allah ya hore wa ɗan annabi Adam wannan tekun. Allah ce dalili litajriyal fulk fihi bi amrihi, dan dai jirgi alfulku ana nihin as-sufun, jiragen da suke ɗauke da manya-manyan kaya da ba a iya ɗauko su ta hanyar jakuna ko kuma dawaki ko kuma raƙuma, abu masu yaunin gaske sai a ɗorawa wannan jirgin ruwa. Allah ce wadda tabtagu min fadlihi, sannan kuma ku nema daga fallarsa. Al-imamu Fakhruddin Razi alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar yake cewa ba shakka Allah shine wanda ya sarrafa wani ilimi na kimiyya game da sha'anin ruwa da suke a cikin teku, yadda tekun sai Allah ya sanya masa zai iya ɗaukar watan jirgin ruwa a samansa ba tare da ya ditse ba, wanda wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk girmansa, duk abunsa zai tafi ne a kai ba tare da ya nutse ba. Kuma sai Allah ya sanya su kuma jiragen ruwa, sai Allah ya sanya akwai wata iman tsakanin katako da ruwa, ta da in aka ɗora katakon a ruwan to ba zai iya nitsewa ba, amma abin da ba katakon ba in ka sanya shi a ruwan shigewa yake yi. Jama'a mun fahimta? Idan ka sanya wani abu wanda ba katakon ba, misali yanzu kwantinar da ake ɗaukowa a jirgin ruwa, da za a ɗora ta ne saman ruwan haka ba tare da wannan jirgin ba, malam sunan ta ƙasa ta yi. Amma da yake saman jirgin za a ɗoro ta, sai Allah ya sanya wani iman tsakanin ruwa da kuma watan da wannan jirgin ruwan, ta yadda suke ɗanfarewa kuma duk yaunin abun ba zai shige ƙasa ba. Wannan yin Allah subhanahu wa ta'ala ne, babu wanda ke da watan ƙudura da iko cikin wannan abun banda Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce wali tabtagu min fadlihi, kuma Allah ya yi haka dan ku nema daga falalarsa. Ashe ana neman arziki a cikin ruwa. Wali tabtagu min fadlihi, ku nema daga falalar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar kasuwanci. Wani fa nan ne abincinsa yake, wani duroban jirgin ruwa ne, wani kuma a'a ba abin nan ne yake da suna, wani ɗan kamisho ne na harkar ruwa, wani kuma a'a shi saka sana'a yake yi a cikin jirgin ruwan, wani kuma abin da yake yi bakin jirgin, bakin gaɓar ruwan yake zawa da restoran kinsa yake sai da abincinsa, wani kuma ɗan dako ne a cikin jirgin ruwa. Kowane mutum da irin abin da Allah ya tsara masa na aiki da yake yi. Allah ce wali tabtagu min fadlihi, dan dai kawai ku nema daga falalar Allah subhanahu wataala. Wasu kuma sai Allah ya sanya nutsawa suke cikin ruwan, duk da zurfin ruwan da yawansu suna shiga dan neman abin da ake kira al-lu'lu' wal marjan, dan neman diamond. Ka san a wannan al-lu'lu' ana nemo shi ne a cikin mi, cikin ruwa, kamar da malami mai talibi ke cewa ya gusul bahra man talaba la'ali, duk wanda ke neman diamond ya nemi lu'ulu'u to ba shakka sai ya kutsa cikin teku. To wasu suna kutsawa cikin tekun dan dai su je su fitar da wannan arzikin da ke cikin ƙasar. Wasu kuma aikin su kamun kifi ne kawai. A nan za a zo ana ta kama kifaye, a zo a fitar da shi ana saida wa bayin Allah, masu gasawa su gasa, masu soyawa su soya, masu kuma sanyawa a miya su sanya. Duka wannan abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikin haraka ta ruwa. To a nan ne malamai suka tattauna wata mas'ala, shine kalmar wali tabtagu min fadlihi. Allah ya halitta mana yin kasuwanci, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji ya halatta saye da sayarwa, an baka dama da lasisi, kuma kada ka zauna baka sana'a. Baya cikin karantarwar annabin rahma annabi Muhammad mutum ya zauna baya kasuwanci. Wannan rena kai ne, kaskanci ne a duniya. Ka nemi abun dogaro da kai. Annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cewa Mafi alkhairin abinci da mutum zai ci a rayuwa shine abincin da ka je ka yi kwadago ka nema ka samu. Mu ji da kyau, mafi alkhairin abinci da mutum zai ci a rayuwa, ma'aikin Allah ya ce ba abun da ya kai mutum ya je ya yi kwadago, ka yi sana'a ko kuma ka yi dako, ka yi wani aiki, ka dai wahala ka samo kuɗin ka sai wannan abincin. To wannan abincin wajen Allah ya fi alkhairi akan dukkanin abincin da kake ci. Sai ce fa inna nabiyallah Dawud, annabin Allah Annabi Dawuda, kana ya'kulu min amali yadihi, yana ci daga aikin da yake aiwatarwa. Malam, in annabin Allah Annabi Dawuda zai tashi yayi sana'a, ka san ai min babi aula ni da kai mu kama sana'a ko? Shugaban halitta tun yana ƙaramin yaro yake sana'a. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙaramin yaro yake sana'a. Ka zauna ba a yi raba a musulunci, ka zauna kai baka sana'a, kuskure ne kuma safirci ne. Annabin Allah yana ƙaramin yaro ya fara kiyo mutanen Makka. Kafin a bashi annabtaka, yana ɗan shekara 7 zuwa 10, ma'aikin Allah ya fara kiyo. Sai a tattara masa dabbobi a bakin gari, ya je gefen gari da marshe kuma ya dawo. Akwai abun da ake baiwa manzon Allah da shi na dogara da kai. Da ya kai shekara 35, da ya kai shekara 25 zuwa 20, sai Khadija radiyallahu anha wa ardaha, kafin ya aure ta, sai ta ɗauke shi a matsayin wanda zai dinga sarrafa mata dukiya, ya dinga kasuwanci da dukiyarta. Kuma saboda tsabar ƙwarewar manzon Allah a kasuwanci, da aka je ƙasar Sham, da ya je shi da Maisara a wajen saye da sayarwa da kayan suka ɗauka daga garin Makka, da aka sai da kaya, to sai Maisara ya ce wa manzon Allah, to abin da muke yi mu muna tattara kuɗi mu dawo da shi. Sai annabin Allah ya ce masa, abin da za a yi, mu duba abin da babu a Makka, mu dibi abin da ba shi a Makka, sai mu saya. Kaga mun rage wa mutanen Makka zangon tafiya, sai an zo Shamu a saya. Idan muka zai kuma sai mu sayar da wannan abun. Haka aka yi, aka dubi me ake buƙata a Makka wanda babu shi a Makka, kuma a Shamu a kaisa da sauƙi. Aka odar kayan, aka je da su a Makka, aka sayar da kayan kuma aka ci riba ta hita hankali. Al'amarin sai ya baiwa Khadija radiyallahu anha wa ardaha mamaki. Kaga manzo Allah dan kasuwa ne, kuma annabin Allah yana shiga cikin kasuwa, har ga su suna cewa mali hadar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wani irin annabi ne? In kai annabi ne, ya za a yi annabi na cin abinci na zuwa kasuwa? Mi manzo Allah yake zuwa kasuwa? Maula? Hasha lillah, ba maula yake tafiya ba, kasuwanci yake yi. Ashe min babi aula mu tashi zuwa yin kasuwanci. Kakka yarda ka zauna a matsayinka na matashi baka sana'a, kana jiran a wanka wanke goma ka sanya biyar. Wannan ci baya ne. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya tarar da wasu mutane a cikin masallaci suna kwance. Sai tambaye su, ku ba kwa kasuwanci? Suka ce ai yayanmu ne Allah ya hore ma da dukiya, shi yasa shi ke mana komi. Sai ya ce sakar ku tashi zuwa neman kuɗi, ya fi ku alkhairi. Annabin Allah yake cewa mutum ya ɗauki ya giya, ka ɗauki ya giya ka je ka yi itace ka zo ka sayar cikin mutane a baka a mutuntaka, ya fi ka tsaya kana jiran sai an ɗauka an baka. Har yake cewa yadul uliya khairun min al yadi sufla, hannun da ke sama yake bayarwa ya fi hannun da yake ƙasa kullum karɓa yake yi. To akwai hanyoyi da musulunci ya tsara wanda da ikon Allah in ka kama ka yi arziki. Akwai hanyoyi, in ji malamai, da ikon Allah in mutum ya kama to ya yi arziki. Na daga cikin wa'annan hanyoyin jama'a, abu na farin sada zumunta da kuma kyautata wa danginka. Ya zo a hadisin annabin rahma annabi Muhammad, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, shugaban halitta yake cewa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athrihi falyasil rahimah. Annabi Allah ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, duk wanda yake son Allah ya sanya wa dukiyarsa albarka, kasuwancinsa ya ci gaba da haɓaka, kana ganin al'amura sai dai kawai ana sayarwa ana kawowa. Kasan ba abin da yake birge ɗan kasuwa kamar ya odar kaya kuma su ƙari ya kawo wasu. To a ce duk wanda yake so a fagen kasuwanci ya kawo su ƙari, ya kawo su ƙari, ma'aikin Allah ce to ya dinga sada zumunta. Kada ka yi wasa da sada zumunta, kuma in ka je wajen zuman to ka ɗan yi ihsani, ka ɗan ba su wani abu. Abu na biyu cikin ababen da ke sa mutum ya yi arziki a rayuwa, kamar da hadisan annabi suka tabbatar da Qur'ani, shi ne jin tsoron Allah a fili da ɓoye. Idan mutum ya ji tsoron Allah a harkar kasuwancinsa, ya kiyaye abin da yake halal, Sannan kuma ya kiyaye haramun, ya tsoraci Allah cikin sha'anin saye da sayarwarsa, to Allah yana sanya alkhairi da albarka a ciki. Ubangiji ke cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Min haythu la yahtasib.
Wa man yatawakkal
yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh.
Inna Allah balighu amrihi.
Inna Allah balighu amrihi.
Qad ja'ala
Allah likulli shay'in qadara.
Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah a rayuwa, to Allah yana ka masa mafita. Sai ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ubangiji yana arzikta sa ta inda baya tsammani. Al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ay min jihatin la yakhtur bi balihi, ta inda baka tunani, baka tsammani, baka zato, ta nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya arzita ka. Idan Allah ya so ya arzita ka malam, sai Allah ya buɗe maka wata ƙofa ta musamman. Misali, ka ji tsoron Allah a cikin kasuwanci ko kana sai da kaya abu kaza, misali mutum ne ke sai da tufafi kake sayarwa, sai Allah ya koro maka ta hanyar da ake neman riga 2000 gare ka, kuma kowace ka ci ribar jika uku uku a kanta. Malam, an ta yi ko ba ta yi ba? In aka ƙara wasu 3,000 fa, in aka ƙara miliyan fa, tafiyar ta tafi. Kuma Allah wannan zai yi, ya ce ya ja'allahu makharajan. Kai dai buƙatar ka zama mai jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, banda ƙarya cikin kasuwanci, banda haɗa dukiyar halal da haram, banda dukiyar riba da makamantan wannan abun. Abu na ku, in ji malamai, da ke sanya Allah ya arzikta ɗan annabi Adam shine yawaita istighfari. Ka dinga astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Bal ma malamai suna cewa idan mutum ya lazumce istighfari, in kaga yayi talauci to shine Yesu. Muddin kana yin istighfari to Allah yana ka maka agaji. Shugaban halitta Annabi Muhammad ya ce man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Duk wanda ya lazumci istighfari yana yi, kana zaune a shago babu kiliyan, marmakon ka ɗauko portable kana game kana jiye, ci gaba da istighfari kana astaghfirullah wa atubu ilayhi, wallahi zaka ga abun mamaki. Ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farjan. Duk wata damuwarka a duniya, in ji annabin Allah ya ce, sai Allah ya kwarinye maka ita. Shi da Allah yake ba mu labari a harshen annabin Allah Annabi Nuh, Allah ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Rabbakum innahu kana ghaffara.
Yursilis samaa
Yursilis samaa alaykum midrara.
Wa yumdidukum bi amwalin.
Bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Annabin Allah Annabi Nuh alaihi salatu wassalam yake cewa faqultu lahum, sai nace da mutane na, istaghfiru rabbakum, ku dinga roƙon gafarar Ubangijinku, domin innahu kana ghaffara, shi Allah mai yawaita gafartawa ne. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Haka Allah ya ce duk wanda ya nemi gafararsa Allah yana gafarta masa. To sai Annabi Nuhu ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana ghaffara, tabbas Allah mai yawaita gafara ne. To idan Allah kuka ci gaba da istighfari ga abin da za ku samu, sai Allah ya ce yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai albarkace ku da sama mai sabkar da ruwa da yawa. Allah zai sabkar da ruwa da yawa. Idan ruwa suka sauka mala akwai alkhairi, akwai albarka. Wa yubdidukum bi amwalin, kuma sai Allah ya taimake ku ya arzita ku da 'ya'ya da dukiya. Allah ya ba ku kuɗi, sannan kuma wa banina, kuma Allah ya arzita ku da ɗiya nagartattu, ɗiya masu jin tsoron Allah. Wa yaj'al lakum anhara, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muku gonaki su yi kyawu. Ashe abu na uku da yake cikin ababen da ke kawo arziki wa ɗan annabi Adam shine istighfari. Istighfarin nan kuma kai istighfarin da ba la yahtaju ila istighfar. Ka sai akwai istighfarin da shi kansa yana buƙatar kai masa istighfari saboda ka cakuɗa sunan Allah. Wanda ke cewa istighfaruna yahtaju ila istighfar, istighfarin mu da muke yana da buƙatar shi kansa masa istighfari. Ma'aikin Allah Annabi Muhammad In ji Abdullahi dan Abbas ya ce in manzon Allah ya zauna a wuri, idan annabin Allah ya zo wuri ya zauna, kafin ya miƙe ya tashi ya tafi, muna ƙilga wa manzon Allah yana istighfari alal aqalli wani lokaci 70, wani lokaci 100. Manzon Allah fa da Allah ya gafarta masa, amma yana roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. To jama'a, istighfari daga cikin abin da ke walwale mutum. Kuma malam, sati 2 kana istighfari da gaske da dukkanin kyakkyawar niyya da ikhlasi, wallahi zaka ga hasken al'amarin. Kai malam, shi fa ikhlasi a istighfari har fa sa mutum yake dan kiba, dan mulmule, dan dire, dan baje fa. In istighfar yana sa mutum, saboda abinda zaka ci ba zai gagare ka ba. Muddin mutum yana istighfari, wallahi abinda zai ci ba zai gagare sa ba da rayuwa da ikon Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu jama'a, cikin abin da ke sa mutum ya yi arziki ko Allah ya ƙara wa mutum shine al-infaqu was-sadaqatu fi sabilillah, ciyarwa da kuma sadaka a tafarkin Allah subhanahu wataala. To ta ciyar wannan, mutane da dama ba su fahimci abin da ake cewa ciyarwa ba. Mutane da dama ba su fahimci me ake cewa ciyarwa ba. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya mana bayanin waɗanda ya kamata a ciyar da su. Allah ce yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidain wal aqrabin. Farko farkon wanda ya kamata ya more dukiyarka ba kamar mahaifanka a duniya. Idan Allah ya maka wadata a duniya, wanda ya fi kowa cancanta da dacewar ya more arzikin da Allah ya maka, wallahi ba kamar iyayenka a duniya, babu su. Su ya kamata su ci mai kyau, su sha mai kyau, su taka mota mai kyau, su sa tufafi na alfarma, su kwana cikin gida mai na kima da mutunci. Kaga abin da Allah zai maka. To ciyarwa, bayan su kuma dangi, danginka, dan kannan baba da kannan mamma suna da haƙƙi a kanka na ciyar da su. Idan abin ya yi saura, in za ka ciyar, sun fi kowa cancanta bisa ciyarwa. Domin hadisin annabi da ke cewa as-sadaqatu alal miskini sadaqa, yin sadaka wa miskini sadaka ce. Sai ce kuma was sadaqatu ala dhawil arham silatun wa sadaqa. Ka bayar da ɗan uwanka wanda kuke da zumunta da shi, to in ka bashi kyauta, kai masa sadaka, to ka abu guda biyu, ka sada zumunta kuma ka yi sadaka. Kaga ladar guda nawa? Ladar guda biyu. Ya zo a hadisul qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yabna Adam, ya kai dan annabi Adam, Allah ce anfiq unfiq alayka, ka ciyar daga abin da ni Allah na baka, ni kuma zan ciyar da kai. Jama'a mun fahimta? Anfiq unfiq alayka, ka bayar daga abin da Allah ya baka, ni kuma Allah na yi maka alkawalin zan ƙara maka. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ke cewa ma naqasat sadaqatun min malin, har abada sadaka ba taɓa rage dukiya ba. Dukiya ba ta raguwa don an yi sadaka. Kuma ya tabbata a hadisin shugaban halitta annabi Muhammad cewa a kullum duk waye, duk safiya idan gari ya waye, Allah yana aiko mala'ika guda biyu a bakin wannan sama ta duniyan. A duk safiya mala'iku suna sabkuwa guda biyu, ɗaya yana cewa Allahumma a'ati munfiqan khalafa, ya Allah duk wanda ka baiwa yana ciyar da bayinka, yana taimaka mu bayinka, Allah ka taimaka masa, Allah ka buɗe masa ƙofofin arzikinka, Allah ka kare sa da asara, Allah ka sanya dukiyar ta haɓaka, kuma Allah ka kare sa da kariyarka. Wannan fa kullun ne fa wanda Allah ya baiwa yake ciyarwa. Ɗayan kuma na cewa Allahumma a'ati mumsikan talafa, ya Allah duk wanda ka baiwa baya bayarwa, Allah ka haɗa shi da asara, Allah ka haɗa shi da musiba da jarabobi na rayuwa. Addu'a kuma ta mala'iku wallahi karɓaɓɓiya ce. Amma kaka yi sadaka wasu fa, ka san wani sai ce mu ai malam muna sadaka, wai sadaka fa sai ya canji dala 50, duk ɗan bara dala kadago kadago ya yi sadaka. Malam ba wannan sadaka ake nufi ba. Eh, wannan ba wannan. Ai yanzu balma iya fahimtar wasu malamai, wannan 'yan baran da suke yawo a yanzu mas'ala ce mai zaman kanta, sun cancanta a basu da kuma su cancanta ba. Eh, mas'ala ce mai zaman kanta. Yanzu 'yan bara da suke yawo a yanzu sun cancanci a basu sadaka ko ba su cancanta ba? Ni wallahi ina cikin ganin wanda ba su cancanta a ba su sadaka ba, saboda mafiya yawan cikin su masu kuɗi ne. Eh, mafiya yawan cikin su masu kuɗi ne. Allah ya rufa mana asiri. Na taɓa bai wa gwamnati shawarar cewa ya kamata ma a sanya wa 'yan bara takis. Eh, a dinga amsa takis a kansu. Eh, saboda gwamnati ta samu kuɗin shiga wallahi. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya samu wani lafiya.
Abu na biyar cikin ababen da ke ƙara wa mutum arziki a duniya, jama'a, shine addu'a. Mutum ya dage dinga roƙon Allah alkharransa, ba wanda Allah ya ce ba zai bashi ba. Akwai lokutan da in kai addu'a Allah yana karɓawa. Akwai lokuta da idan mutum ya yi addu'a wallahi Allah yana karɓawa. Kuma ka gwada, ka jarraba, amma dai ba a gwada Allah fa. Ka jarraba, ka roƙi Allah da ikhlasi, wallahi Allah zai karɓa maka. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad cewa Allah yana sabkowa a duk dare na duniya, Allah yana sabkowa a sama wannan ta duniya a thuluthul akhir kin dare. Idan ka raba dare kashi uku, kashi ɗankin ƙarshe to Allah yake sabkowa a wannan duniya. Annabin Allah ya ce Allah yana cewa ina wanda yake neman gafara na gafarta masa, ina wanda yake neman arziki na basa, ina wanda Jamila ta dama yana son Jamila. Allah ya ce tashi ka roƙa za mu baka Jamilar. Eh, manzo Allah ce ba wanda zai tashi a wannan lokacin, ba wanda zai tashi a wannan lokacin yayi arwalla, yayi raka'a nafila guda biyu, ya daga hannu ya roƙi Allah. Annabin Allah ce wallahi Allah yana jin kunyar ka maido hannunka Allah bai karɓi addu'arka ba. Allah yana jin kunyar ka maido hannunka Allah bai karɓa ba. Haka shi yasa kwana ba namu ba ne malam, kwana ba namu ba ne. Taramu izzan tanamu lailan, kana son ka zan wani abu kuma kana barci. Ai wa man talabal ula sahiran layali, duk mai son ya zan wani abu a duniya malam sai an kun dare falki wallahi. Ba yadda za a yi a dinga ambatanka cikin maza kana kwanan dare, impossible wallahi. Wani ke cewa turidun najaha wa lam taslik masilakahu inna safinata la tajri alal yabasi. Da haka daga cikin abin da ke sanya mutum ya arziki jama'a akwai addu'a, roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Sai Allah ce wala allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anan masu ce wata ka'ida ta rabbani shine Allah subhanahu wa ta'ala yana da buƙatar idan ya maka wata ni'ima to kawa Allah godiya. Yana da cikin abin da ke sanya Allah ya dawwamar da ni'imar a kanka shine ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum, Ubangijinku yayi shi la cewa idan kuka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar da Allah ya yi maka, Allah ya maka ni'ima ce ta hankali ka gode wa Allah, ta musulunci ka gode wa Allah, to Allah ya yi alƙawalin zai ƙara maka. Duk wanda Allah ya masa ni'ima, in kana buƙatar ni'imar ta dawoma, in ji al'imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, ya ce ka zamanto mai dawwama akan godiyar Allah, ka dinga yi wa Allah godiya. To kuma godiya wa Allah ya ce ya danganci abu guda biyu, halshen kai ya furta kuma a gani a jikinka ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wala allakum tashkuruna, dan dai ku zamanto masu godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da Allah ya yi muku na ni'ima ta kasuwanci, saye da sayarwa. Kai ka san akwai shawa a cikin al'amarin, kuma wallahi annabi ya wa 'yan kasuwa addu'a. Eh, annabin Allah ya yi wa 'yan kasuwa addu'a. Sai dai daga cikin kurakuran kasuwanci malam ba a kwanan sahi, tashi ake yi. Eh, annabi sallallahu yake cewa Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Allah ka sanya albarka wa al'ummata a cikin sammakonsu. Akwai alkhairi da albarka cikin gaggawan fitowa kasuwa malam. Eh, akwai alkhairi da albarka cikin gaggawan fitowa kasuwa. Allah ya taimake mu. Sai Allah ke cewa aya ta gaba, wa sakhkhara lakum ma fis samai.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa ma fil ardi jami'an min inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce wa sakhkhara lakum, Ubangiji ya hore muku, na daga cikin abin da Allah ya muku na ni'ima ku ɗiyan Annabi Adam, sakhara lakum, Allah ya hore muku ma fis samawati, abin da ke cikin sammai guda bakwai na kamar rana, horewa ce ta Allah da Allah ya wa ɗiyan Annabi Adam. Rana tana da amfani wa jikinka kai karan kanka, tana da amfani gare ka, tana da amfani da dabbobi, tana da amfani da shuka, tana da amfani wa kaunin gaba ɗaya. Allah ce to Allah ya hore muku abin da ke cikin sama. Daga cikin abin da ke cikin sama, ji malam suka ce akwai rana. Sannan kuma na daga cikin abin da ke cikin sama akwai alkamar, wata. Rana ta fito da safe zuwa yamma tana haskaka wa duniya, a je a fito. Wani fa kafin ta fito ya ji ɓanni ya dawo, wani kuma sai ya bugi bi ya ta ya dawo a ɓannin. Kaga Allah ya hore mana ita ne dan dai mun je mu nemi abinci ko. Sannan kuma Allah ya hore mana wata da dare ya zamanto yana haskaka duniya, yana ƙawata ta. Da kuma daga cikin abin da ke ciki akwai tauraru. Na cikin abin da Allah ya yi halitta muna akwai tauraru li hikimatin baligha, in ji malamai suka ce saboda wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na daga cikin hikimar halittar tauraru da Allah ya yi, rana tana haskaka duniya da sahe, watan kuma yana haskaka duniyar da dare. To sun ma tauraru fa suka ce Allah ya yi saboda abu guda uku. Allah ya halicci tauraru saboda abu guda uku. Abu na farin, Allah ya yi tauraru zinatan lis-sama'i, wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Haka Allah ya faɗa, mun ƙawata sama ta duniya, Allah ya ce da ƙawata tauraru, taurare ƙawace wa sama. Abu na biyu kuma, Allah ya sanya taurari su kasance wa alamati wa bin najhum yahtaduna, suna ga cikin abin da ke gidan mutum zuwa ga gano hanya. Yanzu wanda ke son ilmul fulk, in ya kalli sama ya ko ba komi zai iya gano cewa nan ne gabas, nan ne kudu, nan ne arewa ta wannan taurarin. Abu na kuma, Allah ya sanya sa rujuman lishayatin, dan dai a dinga jifar shedanu masu takawa suna son su ji abin da Allah yake faɗawa mala'iku. To Allah ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati, Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai, irin kamar abin da ke rarana da wata da kuma tauraru. Sai Allah ce wa ma fil ardi, da kuma abin da ke cikin ƙasa. Daga cikin ababen da Allah ya sanya na cikin ƙasa, Allah ya sanya akwai albihar, akwai ruwa, wanda malaman geography suka tabbatar da cewa idan ka raba duniya kashi biyar, idan ka raba duniya kashi biyar, kashi uku cikin biyar duka ruwa ne a duniya. Idan ka raba duniyan nan gaba ɗaya kashi biyar, to kashi uku cikin biyar duka ruwa ne. Sannan kuma halittun da Allah ya zuba a cikin ruwa sun fi halittun da ke saman ƙasar nan yawa. Halittar da ke cikin ruwa tana rayuwa, malam, sun fi halittun da ke cikin ƙasa suna tattakawa yawa. Wata halittar fa abincinta Allah ya hore sa a waje yake, amma kuma ake kai mata shi. Zamanin annabin Allah Annabi Suleiman, ana kawo tarihi in ya inganta, aka ce wata tururuwa, akwai wasu hali, wasu ƙwari da suke cikin ruwa. Wannan tururuwar take jidar abinci, take ɗaukar abinci, sai ta zo bakin ruwa sai ta tsaya, sai wani kifi ya fito, sai ya buɗe baki, sai ta shige cikin bakinsa, sai nutsa da ita, kuma sai a ga wani lokacin ya fito da ita. Aka ce sai Annabi Suleimani sai ya tambaye tururuwar, me yake faruwa? Eh, kasan Allah ya bashi wannan ilimin ko? Eh, Allah ya sanar da shi, Allah ya bashi ga aljannu, ga mutane, kuma ga tsuntsaye, duka Allah ya sanar da shi, yana jin maganar kwari. Annabi Suleiman ya ga abin yana kai kawo, sai ya tambaye tururuwa me ke faruwa. Sai take ce masa akwai wasu halittu da Allah ya halitta a cikin ruwa, Allah ya sanya ni zan dinga musu dakon abinci ina kai musu. Wazifa ta, aikin da Allah ya halice ni ya dora ni a kai, shi na dinga dora wani dokar abincin, kifin ne ya dinga zawa yana haɗiye ni, na kai musu kuma ya fito da ni, ba abin da ya da ni. Haka Allah ya tsara. To Allah ya hore mana teku, kuma sai kaga aje a kamo kihin nan, kuma sai Allah ya sai kihin nan kala kala, wani ya fi wani tsoka, kuma wani ya fi wani abin nan ƙaya, kuma gukin wani ba ɗaya da yake da wani ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai shi yasa yin Allah ya sanya abincin farko da 'yan aljanna za su fara ci, mala an tarkihi ce. Allah ya kai mu aljanna lafiya. Ai mala akwai ciye-ciye da 'yan shaye-shaye insha Allah. Eh, da 'yan shaye-shaye ba. To sai Allah ya hore mana mafil ardi, teku, dan mu Allah ya yi su, ba dan da mutane za su rayu a duniya da Allah ba zai sanya teku ba. Ba dan da Allah zai san mutane za su rayu ba, to babu buƙatar halittar teku. Sannan kuma sai Allah ya sanya duwatsu. Ga wasu duwatsun sai Allah ya sanya wasu duwatsun za ka gansu manya-manya ne, wani dutse ne gashi nan ya girma ke gare sa, wani Allah sai ya sanya dutsen yana tare da kogo, Rami a cikinsa, wani kuma sai aka yi shi dogo, wani kuma sai Allah ya yi shi mai faɗi, wani kuma sai Allah ya yi shi gashi nan kala-kala na duwatsu. Wani duka halitta ce ta wa? Ta Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai dutsen da hawa ne sai kayi da gaske. Eh, mutum yana da wuya abu hagun shi sai an yi da gaske, sai a wuni akun ba a kai ƙarshen shi ba. Kaga wannan halitta ce ta wa? Ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da kuma irin as-sayyarat, irin abin da Allah ya sanya na motoci da jirage, duk halitta ce ta wa? Duk abin da kaga an kera a kimiyya, to an ɗauko abin ne da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu wanda ya fara ƙirƙira jirgin sama musulmi ne. Wanda ya fara ƙirƙira jirgin sama, ai tsuntsu ne ya kalla halittarwa ta Allah, sai ya kwaikwayo da ita, kuma sai abin ya tafi. Na'urar telefon da aka yi, wannan salula mai ɗaukar iska, ai an yi bincike ne aka yi akan maganar Annabi Sulaiman da Allah ya kawo a Ƙur'ani, kisa shi da tururuwa, lokacin da take magana take cewa: "Udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uru." Alati fatabassama dahikan min qawliha. Wannan gabar ce kawai malaman kimiyya suka doka, malam, aka yi dogon nazari aka kira wayar salula. Ƙur'ani aka ɗauka, tadabburin Ƙur'ani aka yi. To Allah ya hore mana wannan. Kuma ga dabbobi, Allah ya muna raƙumai, ka yi kiyo, ka hau, a sha madararsu kuma a sha fitsarinsu, duka suna magani ko. Ga dawaki a yi tsere, abun ban sha'awa. Sannan kuma ga barewu, Allah ya sanya barewa ta je ga kyawun kallo, ga kaza. Sannan kuma ga raguna a gasa a ci, a yi mai shukinsu, duk Allah ya hore mana ko. A yi mai shu a ci, a yi bulata a ci, duka nami nama ne Allah ya yasu, duka dan mu Allah ya halice su fa. Ba dan da mu ba to ba buƙatar halittar su. Da kuma nau'i nau'i na itace, Allah ya wannan roman, aka yi wannan mangoro. Wa ya kawo irin a duniya? Allah ya tsara kayansa. Eh, babu wani ɗan gidan gona da yake da alaka da wannan abun. Wannan roman ne, wannan banan ne, wannan kaza, kuma kowanne daɗinsa daban. Allah ya aje muna. To wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa. Wasu suka ce da kuma ma fil ardi nan akwai ajnas alna al ma'adin, irin abin da Allah ya sanya a ƙarƙashin ƙasa. Kasan ko cikin ƙasa akwai arziki, akwai ana hido charbon a cikin ƙasa, gawai, ana fido gawai a cikin ƙasa. Arziki ne ko ba arziki ba ne? Dan wa Allah ya halice sa? Dan dafa da shi ake tuka jirgin ƙasa. Eh, da shi ake tuka jirgin ƙasa. Allah ya sanya kuma akwai ore, zinariya. A ina ake gino ta? A ƙasa. Essence daga ina ke fitowa? Daga ƙasa. Ga petrol daga ina? Duka makamashin ne sai Allah ya sanya su, kuma dukkanin su don mu Allah ya yi mana. Kuma kun san wani abin sha'awa, irin ƙasashe da ake ganin mu ba kowa ba, sai Allah ya ɗauki irin wa'annan abun Allah ya danka muna. Yanzu ka dibi Nijar, irin yadda Allah ya mata arziki da muke ji a labarance, don a labari ne, a labarance cewa a labarin muna da uranium, muna da wacece wacece, amma ba wani taɓa su da hili. In ba yanzu da ake ta ƙoƙarin a daidaita al'amuran ba, Allah ya daidaita mana da su. Sai Allah ya ce jami'an minhu, dukkanin su wa'annan abun daga fallar Allah subhanahu wa ta'ala ne, furewar Allah ce, halittar Allah ce, kuma Allah ya danka sau bayinsa. Sai ce inna fi dhalika. Al-imam as-Sabuni alaihi rahmatullahi ta'ala, Muhammad bin Ali as-Sabuni yake cewa a ƙarƙashin wannan ayar akwai manufar da Allah yake so mu gano. Aka ce me? Yace Allah ya zana muna wa'annan ababen ne dan dai kadai mu dinga godiya akan ni'imar Allah, mu zamanto muna godiya wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kada ka yarda ka zauna baka wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Kada ka yarda ka zauna baka wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Yace abu na biyu kuma, dan mutum ya dinga tadabburi a cikin ayoyin Allah, cewa fa yanzu ka dibi yadda zinariya take da tsada, ake ɓoye ta, ake kasuwancinta, amma kuma sai aka ce a ƙasa ake fitar da ita. Wannan ba arziki ba, ba wa'azi ba ne? Yanzu ka dibi wutar lantarki fa, ka diba wutar lantarki malam, sai Allah ya sanya makamashin inda za a fitar da shi cikin ruwa ne. Wannan lantarkin da ake muke abun nan, a ruwa ake fitar da shi, cikin ruwa ake fitar da lantarki. Saboda Allah, in ba Allah ba akwai wanda sai wannan abun? Tunanin dan annabi Adam ba zai iya hararo wannan abun ba, amma sai Allah ya kaddara wannan. Kadibi, sai Allah ya sanya essence da ake shafa, tono shi ake yin a ƙasa, a Ƙazantar tashi shi ka arziki ce, ita kanta arziki ce. To Allah su yake mu yi godiya, mu dinga tadabburi. Ruwa ne fa ga sunan kamar ruwan nan, amma kuma in ka sanya cikin mashin, wancan ruwan famfo in ka sanya bai tahiya, wancan kuma in ka sanya sai ya gudu. Haka ne ko ba haka bane? Me hankalinka ya baka? So ake ka gano girman Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu lokacin da manzo Allah ya kira, an fitar da wannan abun, babu su. Saboda mi? Lokacin aiki da su bai zo ba, sai Allah ya ɓoye su a ƙasa. Da muka zo kuma sai aka fitar muna da su, kuma sai suka zama jarraba da fitina gare mu. Allah ce inna fi zalika, tabbas a cikin wannan karatun, la'ayatin, akwai abun lura da wa'aztuwa, liqaumin yatafakkarun, da mutane masu tunani. Malam suka ce me ya sanya, in ji al-Imam al-Qurtubi yace me ya sanya Allah yace inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun? Suka ce wallahu ta'ala alam, Allah ya keɓance masu tunani da hankali ne saboda su suke amfani da su suke tuna ni'imar Allah kuma su yi hararota kuma su gode wa Allah akai. Mana su ne wanda suke amfani da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, suna amfani da damar su tun gabanin wannan ni'imar ta kunce musu, sai su yi amfani da ita. Allah ya gafarta muna. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah. Qul, kace ya annabin Allah, annabi Muhammad, lil ladina amanu, da wayanda suka yi imani suka bi ka, yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah, su gafarta su yafe ma waɗanda ba sa tunani, ba sa tuna azabar Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa wa'aztuwa da irin yadda Allah ya mutanen baya. Malamai suna ambata sababikin nuzulukin wannan ayar, suka ce kamar haka. Ƙauli na farin wanda al'imam Muhammad bin Ali Sabuni alaihi rahmatullahi ta'ala ya hakaita, duk da al'imam Zamakhshari yake cewa wannan abin bai inganta ba, cewa wani mutum ne daga cikin Ƙuraishawa, wani mutum daga cikin Ƙuraishawa ya zagi Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Da ya zagi Umar ɗan Khattab, sai labarin ya zo wa Umar ɗan Khattab, sai Umar ya himmantu, ya shirya cewa zai kai farmaki don ya rama, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da damar in aka maka abu ba daidai ba to ka rama. Haka ne? In aka maka abu ba daidai ba to karama, amma ka yi haƙuri shi ne mafi alkhairi. Imamu Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa game da irin wa'annan abun, yace idza sabbani nadlun tazayatu rif'atan wa mal aiba illa an akuna musabbiba. Idan mutum wanda yake kaskantacce, wanda bai kai da mutunci ba, ya zage ni, yace daga daraja ta yake yi. Shi sanya wata ran Almutanabbi, daga cikin mawaƙan da aka yi a daula Abbasiyya, wani mawaƙi ne wanda ana ambata cikin mawaƙa da sun taka rawar a zo a gani. Mawaƙi ne da ya amshi sunan mawaƙi na Larabci, wanda Allah ya ba sa fasaha da balaga a wajen zance. Suka ce daga cikin si abin da Mutanabbi yake ɓanta da shi, bai taɓa waƙe mutum ya yabe sa ba. In dai madahi ne a yaba mutum, to babu kamar Mutanabbi. In dai a yi waƙar yabo ce, to babu kamar Mutanabbi. Suka ce Mutanabbi bai taɓa yaba mutum bai yaba kansa ba. A gun ya yaba ga sai ya yaba kansa kafin ya yabe ka. Wata na Saifu Daula na wannan zamanin, shugaban ƙasa, yana da kusanci da Mutanabbi, na da kusanci da shi, yana yaba Saifu Daula, ke cewa, ya ce walam ara man mashal bahru nahwahu wala rajulun tu'amiquhu al-usadu. Yace walam ara man mashal bahru nahwahu, tunda nake ce ban taba ganin mutum da teku ya taso ya zo gunsa ba. Waye teku? Saifu Daula, saboda yadda yake da kyauta. Suka ce anan yana kuɗa kansa ne, teku ya taso ya zo gunsa saboda matsayinsa, Saifu Daula ne ya zo gunsa. Sai ce wala rajulun tu'aniquhu al-usudu, kuma ban ga mutumin da ba zaki yake rungumarsa. In suka ga Saifu Daula sai ya rungume, sai ce wala rajulun tu'aniquhu al-usudu. Kaga nan yana yaba Saifu Daula, kuma a mamta yana yaba kansa.
To shine aka ce ma Mutanabbi, ai wane ya zage ka? Sai yake cewa, yo, in na maida masa martani, sunansa zai fito, ko ƙale dan wahala ya ci gaba da wahalarsa. In na maida masa martani, ce sunansa zai fito, inda ku ƙale sai ci gaba da wahala. Mu murga mun yi gaba, Allah ya datar da mu. To shine Umar dan Khattab sai ya himmantu akan ya je ya ɗauki martani akan abu, ya maida martani. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, wanda Ibnu Arabi, ba Zamakhshari ba, afwan, Ibnu Arabi ya ce wannan magana bata inganta ba. Ƙauli na biyu shine cewa wannan ayar ta sabka a lokacin da manzon Allah ya je ghazwatu Banil Mustalaq, ghazwatu Banil Mustalaq, wanda annabin Allah ya fita, akwai Umar a ciki, akwai Abubakar Siddiq, daga ciki kuma akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, la'natullahi alaihi, shugaban munafikan duniya. An dawo daga yaƙin, ana saman hanya, an zo wajen wata rijiya da ake cewa Marisi', Bi'ru Marisi'. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a Umar bin Khattab afwan, sai ya tura bawansa wanda ya intar ya je ya kawo masa ruwa. Abdullahi dan Ubay dan Salul shi ma sai ya tura yaron sai ya je ya kawo masa ruwa. Da aka je sai yaron Abdullahi ya jima bai dawo ba. Da ya dawo sai ya tambaye sa, me ya jinkirtar da kai, me yasa ba kai saurin dawowa ba? Sai ce ai Umar dan Khattab ne ya aika yaronsa, shi ne yake cika, sai da cika gugar manzon Allah, ya cika ta Ababakarin, sannan ya cika ta Umar dan Khattab. To sai ke cewa, sai Abdullahi dan Ubay da suke cewa, wa ma mithluna wa mithlu haula'i illa kama qila sammin kalbaka ya'kuluk. Yace ai misalin mu da irin misalin wayancan mutane da yake shi Abdullahi mutumin Madina ne, dan Madina ne, yana cikin mutane da manzon Allah ya iske a garin Madina. Har ma suna cewa dalilin gabar Abdullahi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, radda annabin Allah ya shigo garin Madina, ranar ana shirin dora sa sarkin Madina ne sai ya shigo. Ko kun fahimta? Annabi sallallahu ya shigo garin Madina, shi kuma ran nan ana shirye-shiryen a dora sa sarkin garin, sai manzon Allah ya shigo, sai kowa ya watse bar Abdullahi dan Ubay dan Salul. Sai ga to kad ya zo na dai bai musulunta ba, za a tayi babu shi, gware ya san wace waina ake toyawa, sai zo ya ce ya musulunta. To shine sai ya cewa ai misalin mu da mu da wa'ancan mutanen, irin abin da Lara suke cewa ka ciyar da karanka ya canye ka, ka ba karanka abinci ya koshi, sai kuma ya komo yana cizar ka. Sai labari ya kai wajen Umar dan Khattab radiyallahu anhu wa arda, sai ya zara takobinsa. Kasan su Umar mutane ne wanda su babu wasa. Shi Umar kana ganin su kasan wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazalni, ba wasa cikin sha'anin Umar dan Khattab. Yanzu ne a tura mutum lahira, shi bai ɗauke shi wani abu ba. Eh, bai ɗauke shi wani abu ba, musamman a taba addinin Allah, a taba manzon Allah, to bai daga kafa. Sai Umar dan Khattab ya zare takobinsa dan ya kashe Abdullahi dan Ubay dan Salul. Sai Allah ya saka da wannan aya: qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Wasu ka ce a'a, wallahu ta'ala alam, dalilin saukar wannan ayar lokacin da manzala cewa man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, sai wani bai Yahudi ke cewa a yanzu Allah annabi Allah Muhammadu ma yana buƙatar gudunmuwa, shi na buƙatar a bashi rance saboda bai da, shi na buƙatar a bashi rance. Sai magana ta Umar dan Khattab zafi, sai ya so ya kashe wannan mutumin, sai Allah saukar da wannan ayar. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ce to qul, ya manzon Allah ka ce lil ladina amanu, ga masu imani. Kaga Allah ya kira Umar dan Khattab da mai imani. Umar dan Khattab mutum ne mai imani. Kai saka ce bai da imani? Allah ce yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah, su yafe su gafarta ga mutanen da ba su damu da azabar Allah subhanahu wata'ala ba, ba sa wa'aztuwa da irin abin da Allah ya mutanensu na azaba, ba sa wa'aztuwa da abin da Allah ya mutanensu na baya na azaba. Allah ce liyajzi Allahu qauman bima kasabu, saboda Allah subhanahu wa ta'ala bima kanu yaksibun, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sakan kama kowanne daga cikin masu imani bisa abin suka aiwatar. Allah ya sakan kama musulmai bisa haƙurin da suka yi da zama da kafirai da kuma yafewa su kuma kafiran masu cutar da manzon Allah da sahabbansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu azaba.
A nan ne malamai suka ce wannan ayar daga cikin abin da take karantarwa, jama'a, akwai al'afu wa tasamuh. Ana son in aka yi maka ba daidai ba, to ka dinga yahewa. Ba a son mutum da riƙo, bai yi ba. Ba sifa bace ta musulmin kirki ka dinga riƙe abu a ranka. Idan aka yi maka abu, to ka dinga yafewa. Malamai suka ce shi yafewa akan wanda ya maka ba daidai ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki. Sannan kuma ɗabi'a ce mai girma, ba kowa ba ke da irin wannan ɗabi'ar sai wanda Allah ya taimaka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi masu yahe bayinsa. Daga cikin sifar bayin Allah da Allah ya ambata, suna yahe bayin, suna yafe suke wanda ba daidai ba. Allah ce, "Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayz," sai ce, "Wal 'afina 'anil nas," ya ce, "Wallahu yuhibbul muhsinin." Daga cikin sifar bayin Allah na kirki, Allah ce, "Yunfiquna fis sarra'i wad darra," suna ciyarwa a lokacin suke cikin kunci da kuma sarari, a lokacin yaƙi da sarari suna ciyarwa. Wal kadhimin al ghayz, suna haɗa hushi in ai musu ba daidai ba, ba sa fitarwa su nuna rai ya ɓaci, ko da kwaran nasu ya ɓaci. Sai Allah ce kuma wal afina 'anil nas, in ake musu ba daidai ba suna yafi wanda ya musu ba daidai ba. Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son bayinsa masu kyautatawa. Haka Allah ce faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk wanda ya yafe bisa kuskuren da aka yi masa, aka yi maka ba daidai ba, aka ce wane yi haƙuri, sai ka haƙura, wa aslaha kuma ya gyara, aka ci gaba da rayuwa, aka mai da komi ba komi ba, to fa ajruhu ala Allah, ladarsa tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da hadisatul ifk ta faru, da aka wa Aisha radiyallahu anha wa ardaha kiran ƙarya, daga cikin mutane suke cin abinci ƙarƙashin Ababakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda, akwai Mistah, wanda wannan Mistah kin yana cikin mutane suke cin abinci a cikin gidan Abubakar Siddiq. To kuma sha cikin suka je suka ba da labarin cewa ai diyar mai gida ta yi abun asha. To sai Abubakar Siddiq ya ce daga yanzu ya yanke duk wani tallafi da yake basa. Ya ce daga yanzu duk wani tallafi da yake baiwa Mistah, Abubakar ya ce ya yanke. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wala ya'tali ulul fadl minkum was-sa'ati ay yu'tu mimma ay yu'tu ulul qurba. Haikata wal ya'fu wal yasfahu, muhall shahid, wal ya'fu wal yasfahu. Allah ya ce su yahi, su rungunta. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, wai ba ku san Allah ya gafarta muku? Da Allah ya karanta wa Abubakar Siddiq wannan aya sai ce wallahi ina son Allah ya gafarta min. Yace komi ya wuce, ya zo ya ci gaba cin abinci. Da haka duk wanda ya maka ba daidai ba, malam ka yahe masa kawai sai a wuce wurin. Al-Imam Muslim alaihi rahmatullahi ta'ala ya fitar da hadisi daga Aba Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Annabin Allah yake cewa wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Allah yana ƙara darajar mutum, yana ɗaga darajar mutum ta hanyar in yana yafewa. Duk wanda ka yi ma ba daidai ba, ya ce ya yafe maka, wallahi gobe kaga zai zama surukinka ko? To ana son mutum ya zamanto mai yafewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana a rayuwa. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe a ramma.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce man amila salihan fali nafsihi, duk wanda yayi aikin ƙwarai, Allah ya ce kansa ne yawa. Jama'a mun fahimta? Duk wanda yayi aikin ƙwarai, aikin da Allah ya ce, idan aka ce al'amalu salih, shi ne duk aikin da Allah ya yi umarni kuma Allah yake so wannan abin. Duk aikin da Allah yake so ya san ma'amalu salih. To Allah ce man amila salihan, duk wanda ya aiwatar da nagartaccen aiki, fali nafsihi, Allah ya ce kansa ne yawa. Amfanin abin yana dawowa ne zuwa gare ka, baka ƙara Allah da komi don kayi wannan abin. Wa man asa'a fa alaiha, kuma duk wanda ya aiwatar da mummuna a duniya, Allah ya ce kansa ne yawa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha.
In ka yi aikin ƙwari, Allah ce kanka ne kawa, don kai Allah zai bai walada. Wa in asatun, kuma idan kai mummuna, to Allah ce falaha, kuma zunubin kanka zai dawo. Jama'a, mun fahimta? To Allah ce man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya aikin ƙwarai to kansa ne yawa. To ma suka ce wace hanya mutum zai bi ya samu dacewa da yin aikin ƙwarai? Akwai abu guda 10 da suke taimakar mutum akan ya dage akan ayyukan ƙwarai. Allah ya taimake mu. Daga cikin, malam, akwai al'azimatu sadiqa, mutum ya ɗamara ta gaske, ka yi abu al'amarin da gaske kuma ka tabbata a kai. Abu na biyu, mutum ya ɗauki ibada daidai gwagwadonsa. Kakka kuskura ka ɗauki tafi ƙarfi cikinka. Mafi alkhairin aiki da kuma Allah yake so a dawamuha, wanda ake dagewa. In za ka iya nafila raka'a biyu kullum, ya fi ka yi raka'a 10 da baka iya dagewa kullum ka yi su. Mun bayyanta? To ka samu aikin da za ka dinga yi kullum wanda za ka dagewa. Abu na biyu, karatun alƙur'ani. Na uku, karatun alƙur'ani ta hanyar tadabburi da kuma hankalto abin da ke ciki na ma'anoni. Abu na huɗu, yawaita tuna mutuwa. Mutum ya dinga tuna mutuwa fa, ka tuna cewa wata rana za a wayi gari, yana kuka raka wani, aka yi masa wanka, aka yi masa sallah, aka ɗauke sa, da wani da wani suka je aka rakan yasa, aka sanya shi, aka yi addu'a, aka dawo. To wata ran kai za a ɗauka aka yi haka nan. Abu na biyar, abota da mutanen kirki. Kakka yarda ka yi abota da mutanen banza, ka zamanto kullum abokananka mutanen kirki ne. Allah ya taimake mu da su. Abu na shida, ka dinga karantar labaran magabata, sahabban Annabi Muhammad da salafus salih. Za ka ga al'amari na rayuwa irin suke ayyuka na alkhairi, ayyuka da Allah yake ƙauna, ayyukan da Allah yake so. Abu na bakwai, jama'a, dagewa da addu'a. Ka dinga roƙon Allah ya taimake ka akan yin aiki nagartacce. Abu na takwas shine kiyaye nafilfilu, mutum ya zamanto ya ware wa kansa lokacin da yake yin nafila. Abu na tara shine yawaita istighfari da kuma ambaton Allah subhanahu wataala. Abu na 10 kuma shine nisantar saban Allah subhanahu wataala. To duk wanda ya kiyaye wa'annan abu guda 10, in ji malamai, Allah zai taimakonsa akan ci gaba da aikin alkhairi. Allah ya taimake mu. Allah ce wa man asa'a fa alaiha, wanda ya mumuna kuma kansa ne yawa. Thumma ila rabbikum turja'un, ƙarshen al'amari dai wajen Allah za a koma. Ƙarshen alewa ƙasa, komi nisan jifa ƙasa yayi. Duk abin da za mu yi na rayuwa dai, wata rana za a wayi gari mun koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu je a sa'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Wa bi hadal qadri kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.